Kwana 2 Aisha ta kwantar da kai. Suna zaune da Habibu suna fira, ta ce, "Habibu, ya kamata ka canza mana gidan nan, mu ma mu tashi mu canza wani mai ɗan kyau ko hayan ne. Ke aikin ji matsalar ki, na ce ki daina hangen na sama da ke, kin ki. In Allah ya hore man ni ma zan yi gidan nan." "Ban gane za ka yi gida ba, ban gane ba. Kai da ma ba ka da zuciya, ba ka da zuciya. Kullum haka ke ce min za ka yi gida amma har yau ba kai ba. Ki ai na lura ba ki da hankali. Ba ki da hankali, ba ki san me ke wakana ba a duniya. Kina ga abinci ma da ƙyar muke ci." Ya ɗaga hannu zai wanka mata mari. Maryam ita ta zo ta lallashe shi ta ba shi haƙuri. Sai da ya tabbatar sun bar rikicin sannan ta tafi. Bayan kwana 2 Maryam ta je ta yi wa makwabta sallama. Ba sai ga Sani ya dawo ba, Maryam bata nan. Zaram Aisha ta karɓi jakar shi ta miƙe. Sannu da dawowa, Maryam ɗin bata nan, bar na baka abinci. Sai kallon ta yake tana ta murguɗe murguɗe. Ji ta ana ɗiban ruwa ta fata. Sani ta gani ta ce, "A'a, bashi in kai maka ruwan wanka, bashi zan kai maka." Ya je yi wanka ya fito. Sai murna take tana jin daɗi, ai ta kusan fitar da Maryam a gidanta ta auri mijinta. Ko da tsiya ko da tsiya tsiya dole sai Habibu ya sake ta ta je ta auri Sani. Domin ko shine mai kuɗin da take so. Ita ba ta son wani tare, ita wannan sabon gidan ma da za a koma so take a koma da ita ba da wata Maryam ba. Don haka ta tsari rikici a cikin gidan. Ba su zaman lafiya da Habibu, kullum faɗa kullum faɗa, zagi ta uwa ta uba haka take tsitsine mashi da akan fa bai da kuɗi ne bai canza masa gida ba, ita dai a dai tashi a canza mata gida. Ai tana jin zagi har da ruka. Da abin ya ishe shi ya rankara mata saki ta koma gidansu. Babarta ta yi ta koma ta ce ita ina, ai tana gama ita tana da mai kuɗin da zai zo ya aure ta, don ta ga alamun Sani fa ya faɗa santa. A ta ga alamun hakan dan shi Allah ya mai kuɗin mace mai diri. Ita kuma Maryam ba ta da diri, haka take a tsayin ta sungul.